Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwana ɗaki ruwa ruwa.
Sai na baka a ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, ɗan zaman ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba ma Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci
Ɗan zaman ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai yau.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka gana kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace.
Ɗan zaman ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan zaman ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda ka nemi naka ba.
To yaya amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan zaman ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dulai.
Sadiya ta yi aure. To a raka ni gida.
Tana sama yana ƙasa, ɗan zaman ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan zaman ɗaki ya yi ihu ya yi shewa, ɗan zaman ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan zaman ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan zaman ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ita ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan masu nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan zaman ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai jiya mai gida ina kike samu balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai.
Kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun ne.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba in la in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallah. Lillahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
To mu mun karɓa, mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
To yanzu ke to suna ma ya gagara balantana nambar waya.
Wannan dai da kamar wuya. Sunana dai Rahina.
Wow, what a beautiful name. Ah, kai amma sunan nan ya haɗu.
To ni ba.
Har za ki tafi?
Mm.
To ga wannan sai dai it's not much.
Ah.
Kya ɗan so no, never mind, ki karɓa. It's not much.
To na gode.
A ni ne da godiya.
To sai an jima.
Ha.
Kin dawo? Rahina, ina kika samu kuɗi haka?
Ina dawo daga gidan su Ramlat ne sai na haɗu da wani mai kuɗi. To dama ina ta neman abin hawa ban samu ba. Shine ya dame ni sai na shiga motan shi. To da na shiga ya kawo ni yanzu shine ya ban wannan kuɗin. Daman ba zan ma karɓa ba sai na tuna kina da bikin kawa Ahmad. Shi yasa na karɓo sai ki hidiman bikin ki da shi.
Gaskiya ne, tabbas akwai buƙatar kuɗi. To amma daga yau ki daina hawa motar mutane. Tunda kina da wanda zaki aura, Rahina.
Kin ga duk da Abdulmalik ya ganki sai ya iya cewa ko cin amanar shi zaki. A kiyaye da Allah.
Da shi kenan.
To amma fa kar fa ki gaya babanku, kin san faɗa zai.
Ba zan gaya mai ba.
Komai na duniya mutum in yi halarci sai an masa. In kai mugun hali sai an maka.
Amma kin san wani abu kuwa? Kin san wata tun da nake ban taɓa gamuwa da yarinya da ta wahalar da ni kan na sha kanta irin ki ba.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Maza kenan. Kuna bani mamaki yadda kuke da ƙarfin harshe wajen yaudaran mata.
Sauƙaƙa rayuwa
Yaudara kuma? Kina nufin yanzu ni na yaudare ki kenan? Ni ma yaudari ne?
ta biyu.
To aure na za ka yi? Yayin da muka gama gantalanmu ko kuma lokacin ba mu da mamora daga ni har kai?
To yanzu wai yanzu kina kokwanton tarayya ta da ke ne? Eh?
Tabbas, na tabbata wannan kalmar da kake gaya min maimaici ne, saboda ka taɓa gaya ma wata kuma yanzu haka ba kwa tare da ita.
Allah ya sauke. To yanzu ba dai wannan ba. Yanzu daga can ina muka dosa?
Ba ni da isasshen lokaci yanzu. Inda ka ga ya fi maka.
Wannan gaskiya ne. To ni ina ganin me zai hana mu je hotel?
Lokacin da na ɗeban maka ya ƙare, sai wani jiƙa.
Sai wani jiƙon. To bari in gaya miki. Ai ke ba kya tare da irin matan da kike tunanin ina tunanin wai a yi amfani da su ko kuma a watsar da su ta wani abin da Bahaushe yake faɗi. Ai ke ta daban ce.
Kai ni gidan.
Me ya zafi haka? Haba beauty. To na ji, na ji. Yanzu ki mun murmushin nan.
Murmushi da dariya kullum ganin shi za ka yi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Ya shopping ɗin wai ba za a yi ba ne ko kuwa?
A za a yi mana, me zai hana? Ai duk abin da kika nema za a yi.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da nake ta kiran wai ba kya ɗagawa.
Wallahi bacci nake, kuma idan na tashi in ban shirya ba bana jin daɗi.
To da fatan an tashi lafiya.
Fita zan yi, ko kana nufin in fasa fitan ne in tsaya saboda ka zo?
Eh, na ga alamun kamar fita zaki, amma gashi kuma na zo. Idan zuwan nawa yana da muhimmanci a gurinki, ai kin ga me iya fasawa ce.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Haka ne. Amma na so miki tambaya Rahina. Na ga salon al'amuran namu da sun ɗan sauya, ko na miki wani laifi ne ban sani ba.
Idan kiɗa ya canza, salon rawa ma yana canzawa.
To zan so in san ta wani fanni kiɗan ya canja, ta fanni na ne ko kuma ta naki fanni?
Kaga, lokaci na kaɗan ne a nan wajen, ka je ka samo amsan da kanka, ka gane ko?
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ni yanzu kin shiga kin fito, kuma sai na kin fito kin yi wani fresh. Eh, kuma tun da kika shigo motar nan baki ce da ni komai ba.
Wallahi ka bari, wani gaja ne ya tsaye da ni in gaya maka. To gudun kai ya je ya gaya wa babanmu na ƙi sauraron sa. Shine na koma gida na je na sa ankon ƙawata na ce gidan biki zan je.
Hala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Wallahi kaman ka sani, ya liƙe man na rasa yadda zan yakice shi a jikina wallahi.
To ai ni zan baki shawara, why not ki masa wulakanci, ki wulaƙanta shi, ki ci mutuncinsa. Kin san shi timi in ba wulakanci kika yi timi ba, ba zai taɓa ganewa ba, ai ba ajin ki ba ne.
Ai kuma bai cancanta wulaƙanci a wajena ba ne, shi yasa kaga na ƙyale shi har yanzu.
To akwai wani abu da yake miki ne wanda ba zan iya miki ba? Eh? Rahina?
Ba haka ba ne dai, bai kamata dai na wulaƙanta shi ba ne.
Na yi mamakin kalaman da Yusra ta yi amfani da shi. Wai ba kya zama a gida. Sai yawace yawace su Umma sun yi sun yi da ke ki zauna a gida. Amma abu ya gagara, ki je nan ki je can. Haba Rahina. Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali?
Wai tsaya, mutumin nan aure na yayi, shikenan kuma sai in zauna gida kamar akuya ko?
Ba zan yi yawo ba kamar sauran mutane.
Wannan ba wayewa ba ce, ke shikenan kar a gaya miki gaskiya. Ke kullum ba kya son a gaya miki gaskiya. Ni dai shawara nake baki. In kika yi wa Abdulmalik haka baki masa adalci ba. Wayanda suke yi ma da ƙarshe dawowa suke suna cizon ɗan yatsa.
Au, batulci nai? Ke kasuwanci fa buƙata ce in gaya miki. Ga makafi nan da yawa, me yasa bai je ya taimaka musu ba sai ni? Saboda ya gani kyakkyawa zai aure ni.
In kika yi masa haka ko baki masa adalci ba.
Na ƙi yin rashin adalci, kin ji ko? Ban mai adalcin ba. Ki je ki gaya mai haka. Ke idan fa kina so ki yi soyayya da shi ne, zan baki jingina. Ki je ki yi soyayya da shi, in kin ga za ki iya, in kin ga ba za ki iya ba za ki iya dawowa da shi. Ehe, in gaya miki. Ke ni fa kin ga jira na ake, zan barki a nan wajen.
Ina za ki je?
Ah, ba ki da hurumin da za ki tambaye ni inda zan je. Ba ruwanki. Bariki zan je yi. A'a.
Bariki?
Eh.
To, Allah ya ba da sa'a.
Kuma sai na dawo.
Taimaka.
Oh. Hello. A'a. Wai yaushe ne birthday din naka ne? Okay, till down za a yi? To ka san me zai faru? Zan tsara abin sai na zo. Kai, ni fa ban ƙone ba kuma ban tafasa ba har yanzu. Tsoron gidanmu nake ji. Ta shi kenan. Kai kai.
Rahina, wai me yasa ki mu haka ne saboda Allah? Ya muna tare da ke ki tewa maza waya. Kuma ina jin ki.
A'a. Wai to yanzu kai kishi kake ko me?
To ba dole in kishi ba, ni ina tare da yarinya ba na son wani namiji ya raɓe ta.
To, a da akwai matsala gaskiya.
Kamar ya?
To ni dan maja nake a harka ta gaskiya.
Maja kuma.
Eh mana.
Shikenan yanzu haka haka rayuwar za ta zama? Kuma a ce kina mace kuma kina maja da maza?
Saboda ba ku da tabbas. Yawwa. Da angulu ta biya buƙatar ta zabuwa tashi take da tsadar.
To me kike nufi kenan?
To kafin ni 'yan mata nawa kai? Yanzu ma 'yan matan ka nawa? Ka ga Alhaji za ta ne ta tadda mu je daga ni har kai. Kawai mu je.
Ni fa gaskiya wallahi ba na son irin wannan abin da kike.
Alhaji Alhaji. Alhaji na.
Nake.
Mu je Sahad ko? Ka dan mun shopping.
Kar ki damu.
Yawwa Alhaji.
Ba matsala.
Amma Saudi, wallahi ba na ganin laifin kowa, ba na ganin laifin kowa akan sakacin nan sai ki. Ba don komai ke kike yi ni da yarinyar nan. Kullum kuna tare da ita, amma a ce wai yau saboda Allah da Annabi Saudi, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje. Ta riƙa kwana a waje ba tare da sanin iyayenta ba.
Wallahi na iya bakin ƙoƙari na yanda zan ga in ga na daƙile wannan bakar ɗabi'ar da ta koya wa kanta. Na rasa ma ni wane ne yake koya mata irin wannan abu. Tunda dai na san Fatima ƙawarta wallahi ba haka halinta yake ba.
Kai jama'a. Wallahi na fara da na sani. Na fara da na sanin wallahi da na sani gaba ɗaya da ban nema mata maganin nan ba, domin wallahi da ta lalace irin wannan alƙur'an gara ta mutu a makance. Ta mutu a makance kowa ya huta wallahi.
Salamu alaikum.
Daga gidan uban wa kike? Ce daga gidan uban wa kike? Ina kika je kika kwana a waje?
Ƙawata ce daman take ɗauke.
Kin ga kawaki. Ke yanzu kin kai munzalin saboda Allah da Annabi da zaki kwana ki kama hanya ki tafi waje ki kwana a waje ba tare da sanin iyayenki ba? Zaman kanki kike yi?
Daman na ga dare yayi ne shine.
Idan dare yayi ba kowa a gidan, zaman kanki kike yi? Ba za ki faɗa ba ki ce ga halin da ake ciki?
Ba ta nan ne lokacin da zan fita.
Bari na san ai gana shike. Ai kin gama nuna mana, na san yadda na zan watan ka hanci. Yau ɗin nan. Yau zan kira Abdulmalik ya gaya masa ya zo a ɗaura auren nan a huta. Dan wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Allah na ga ba ke.
Baba.
Kare ki ke zaman kanki ke in dai mun isa da ke wallahi sai kin aure wannan satin. Bodar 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 ko kunya ba kya ji. Yanzu ke kunya ba kya ji da sanyin safiya kin ciyo kwalla kin jama'a makwata suna ganin kin haro gidan ubanki. Da gani an san ba gida kika kwana ba.
Ba ai magana ta kama ta da wani babba. Alƙur'an sai na mora dan Allah wallahi ke wallahi.
Dan Allah kai haƙuri ka.
Ai kin riga kin kuskure. Kin ga yanzu baba ya ce nan da sati ɗaya kawai a daura aure.
Kai kana ganin hakan zai yiwu ne?
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Duk da dai na san cewa a halin da ake ciki yanzu ba wani kuɗi gare ni ba a hannu isasshe, amma dai zan gangada ga cewa an yi auren ko kuwa?
Wai shin kai kana ganin zan yarda a mun auren dole ne?
Ban gane auren dole ba. Ina maganar auren dole a nan? Kina so na, ina son ki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Me kike nufi ba kya so na yanzu? Haka za mu yi da ke Rahina?
Tabbas Abdulmalik. Ba za mu tsaya muna ɓata wa juna lokaci ba, kuma kan mu kai lokacin da za mu ɓata wa juna rai. Saboda haka ni ba sa'a auren ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka.
Dan Allah Rahina, wannan magana da ke faɗa in wasa ne ki daina, domin ina cin ciwo. Ya za in ga miki mai wannan ɗawainiyar a rayuwa sannan ki zo ki buɗe baki ki zo ki ce wai wani ke ba kya so na. To ba kya so na wa kike so?
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki. Dan in samu cikon kuɗin aikin nan da za a yi miki. Na ɗauki kuɗin banki na cika ba tare da sani ba da aka gano aka kore ni tare da yi min wulaƙanci. Kawai dan ki samu lafiya. Yanzu ko ki gaya min wannan magana?
Ni na sa ka ka ɗebo kuɗin su? Ni na sa ka?
Rahina, dan Allah kake min haka, idan kika yi min haka za a yi min dariya. Ya duniya za ta kalle ni? Ba za ki tausaya min ba?
Dakata Abdulmalik. Kuma kada ka yi tsammanin iyayena za su tilasta min samun auren dole da kai. Yawwa. In ban da abin ka ɗaura wa kai jidali, me kake da shi yanzu? Ka fa zama talaka. Ba ka da abin da za ka ci, ba inda za ka ajiye ni, ba ka da aikin yi. Sannan ka kalle ni ka ce wai ni za ka aura? Haba Abdulmalik, je ka nemi sa'a. Ka ji ko?
Baba, saboda gudun matsala, ina ganin magana auren nan namu a haƙura. Tunda ta buɗe baki Rahina da kanta ta ce ba ni take so ba yanzu, kuma ba ta yarda mata auren dole ba. Maganin kada a yi kada a soma, kada a tsaga ma balle jini ya fito.
Haba, haba, haba Abdulmalik. Yo so kake a zage mu? Wannan ai duniya ma gaba ɗaya kai ina ina. To wallahi bata isa ba. Bata isa ba in dai mu muka haife ta. Ai ba ita haifi kanta ba.
Baba, na so a ce zan iya buɗe baki in gaya muku irin abubuwan da ta faɗa. Wannan shi yasa nake fargaba yin auren mu a cikin wannan halin. Kuma ai na san ku ba matsalar ku ba ne, tunda ba ku aikata laifin ba. Sannan ɗabi'a ce ta ɗan adam butulcewa wanda ya kyautata. Wannan bai zama abin mamaki a gare ni.
Kaga, ni abin da nake so ka kwantar da hankalinka. Ko ta ki ko ta so dole sai ta aure ka. A'a. Ai in dai mu muka haife ta, wallahi bata isa ba. Kaga, ka tashi ka je ni za mu zauna da ita. Zan neme ka, zan sake neman ka. Amma ka kwantar da hankalinka. Ka sa a zuciyarka ga ta can a matsayin matarka a ɗakinka. Ka je zan neme ka. Zan neme ka, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri in neme. A'a.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya
Rahin, yanzu abin da zaki kenan? Lallai kin cika ƙarshen mutum. Wannan ai ƙarshen rashin mutunci ne. Yanzu Rahin ki buke da bakin ki ke ce zaki buɗe baki ki ce baki san Abdulmalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaico, kaico, kaico Rahina. Yanzu nan ke dama cewa kika ba kya son shi. To wallahi biki isa ba. Wannan butulcin wallahi ba a nan gidan za a yi shi ba.
Ni gaskiya Umma bana son Abdulmalik. Shi yasa na gaya mai tun wuri kan na cutar da shi.
To cutarwa kuma na nawa? Na nawa wai an ce da shege ina ubanka ya ce na nawa? Haba. Yanzu ke to bari ki ji. Wallahi idan dai mu muka haife ki tilas ki saurari maganar mu. Mu ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Dole in ma ba kya san shi ki tirsasa wa zuciyarki ki koya wa zuciyarki yadda ake son Abdulmalik. Balanta ne ma ƙarya banza ce wallahi tallahi. Akwai dai wani abin can da yake bugakki.
In kuma kin yi ne dan ki jinjina ki ji nauyin mu, to kin ji nauyin namu. Amma wallahi shi zaki aura, kin ji na gaya miki. In dai mu ne iyayenki.
Abba, ka yi haƙuri. Ni fa bana son Abdulmalik. Kar ku zo ku haɗa abin daga baya daga ni har ku ba za mu ji daɗin shi ba. Shi yasa na faɗa gaskiya.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne? Me kike sha ne yake sa ki rawar kai kike gaya mahaifinki wannan maganganun?
Umma, kaina ƙalau, kaina ƙalau. Da raina ba za a haɗa ni da wanda bana so ba. Har ga Allah, kaina ƙalau.
Ƙarya ne wallahi, ba lafiya. Allah ba lafiya. Mu mun sani in ke kina jin dama ai haka haka ci ciwon hauka yake. Kai kana ganin raskaki, amma wallahi babu lafiya a jiki. Sai dai babu komai Saude. Na gode wa Allah. Yadda na gode wa Allah, na gode wa wallazina aka ce hannun dama maganin fa kalama. Ina Yusra take?
Tana ɗaki tana bacci.
Ta so min ita. Yusra. Do Allah, wata magana ce nake so in gaya miki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik domin shi za mu aura miki.
Abdulmalik kuma baba? To Rahina kuma fa?
Yo Allah na da ke magana wacce shaka tafi. Ta ce ba ta san shi. Kuma mu da a irin wannan aiki da mu irin wannan cin amana da butulci, jama'a su riƙa mana kallon butulu. Wallahi tunda Allah ya hore minki, ni dai ba za a zage ni ba. Saboda haka ki haƙuri ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik dan shi za mu aura miki.
To shikenan baba. Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu.
Amin. Amin. To kin ji. Kin ji ku. Yusra, Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya baki abin da kike so a rayuwa.
Amin.
Allah ya miki albarka. Kin ji abin da nace Allah ya mata albarka.
Allah ya mana albarka ga baki ɗaya.
Ke kin ji abin da nace Allah ya mata albarka. Abdulmalik, do Allah do Annabi. Wanda yasa na kira ka wata magana ce nake so in gaya maka, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. Ko ba haka ba? Mu gode Allah da har Allah ma ya bani wata dama. Abdulmalik, so nake ka auri Yusra.
Yusra kuma?
Eh.
Amma
Dan Allah don Annaba ni karkace min a'a, ni dai ka daure dan la ilaha illallah ka daure ka amshi wannan roƙon nawa. Kan mu ma gode Allah ina da abin da zan sauya maka. Ko ba haka ba ne?
To. Allah sa hakan shine mafi alkhairi.
Yawwa. Ubangiji Allah yi maka albarka. Allah shi maka albarka.
Amin.
Allah nagode, nagode. Allah shi maka albarka. Yawwa. To, tunda Allah ya sanya ka amince, to abin da nake so da kai, ka je ka nemi mafi ƙarancin sadaki ka kawo daidai da kayan lefe. Ni dai ban ce kai ba, dama al'ada ce, ko ba haka ba ne? Magana kai hata suturar da za ta sa ‘yan wa'annan da take da su na jikinta ta su za ta zo gidan naka. Nan gaban Allah ya hore an samu kantin kwari ka bata ta ɗaura, wannan kuma matarka ce. Eh.
Ba damuwa.
Na gode.
Allah ya samu dace.
Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode. Na gode. Ni ke da godiya da ka amsa roƙo, da ka amsa roƙona. Wallahi na gode. Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka ka ba hankali wajen tsallake kwatan. Kai, Allah ya saka da alheri.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Umma, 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 umma.
Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ya na murna da ya na murna. Wani saurayi na ban kyautar mota.
To sai me kuma dan wani ya siya miki mota?
Ke yanzu har jin daɗi kike kina murna iyayenki suna fushi da ke? Wallahi Rahina ki ji tsoron Allah a rayuwarki wallahi. Kwata-kwata hanyar da kika bullo ba mai bullewa bace da ke wallahi.
Ni fa Umma, Abba ne ya ga damar zai saka shi a cikin damuwa. In ba haka ba bawan Allah nan ba ni na roƙe shi ba, kuma ba ku kuka roƙe shi ba, shi ya ga dama ya zo ya min magani. Yanzu kuma sai ku dinga sa kanku a cikin damuwa ku ce wai na yi wani butulci. Butulcin me na yi?
Eh ai ba za ki gani ba. Ba za ki taɓa ganin butulcin da kika yi ba tunda kin sa kafa kin shure fitilar da za ta haska miki ki ga irin butulcin da kika yi mishi. Saboda kawai yanzu ba shi da shi shikenan sai ki rinka gudun shi bayan tasilar ki arzikin nashi ya lalace.
Ni yanzu duk ba wannan ba, mu je ki ga mota na zo mu je.
Ba zan je ba. Wallahi ki kiyaye ni, ki daina sa ni a sabgarki. Na rantse da Allah zan mare ki in kika saki. Ki kiyaye ni fa. Kawai ki ce ni ko sa'a ki ce.
Allah ya baki haƙuri. Bara mu gyara fakin.
In kai mugun hali sai an maka. In kai mugun
Abdulmalik, dan Allah ka daina damun kanka da tunanin Anti Rahina. Tun daga lokacin da na samu wannan sauya nake ta'adda Allah Ubangiji ya sa in zama alkhairi a gare ka fiye da ita.
Ba komai. Ga halin da ake ciki ma wajen kashi 90 na soyayya ta na shirye shi a cikin zuciyata. Saura kaɗan. Abu ɗaya kawai dai nake roƙo a gare ki. Yadda kika amsa wannan abu. Ki haƙuri da ni, ni kuma zan tabbatar da cewa wannan haɗin namu ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. So,
Banza kawai butulu.
Me yasa kika furta haka?
Wallahi ba za ka gane ba ne, yanzu ga baki ɗaya na tsani ganin ta. Allah Allah nake sati biyun nan yayi in yi in bar gidan nan ba don kuma ba kawai saboda in daina kallon fuskar ta.
Ko me dai ya kamata ki tana cewa ƴar uwarki ce, bai kamata ki irin wa'annan zagi ba. Kin ji ko? Saboda haka sai dai ki haƙuri. Kin ji? Ashe har ta yi mota.
Wallahi wani shashasha ɗan uwanta ne sai mata mota.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma
Haki, wato in na gaya miki irin wahalar da na sha kan samu kuɗin da neman wannan cefanen. Za ki mamaki.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya kawo maka hanyar samu.
Amma na da wani kawuna ma ya ce ko da adaidaita sahu ne zai siyo sai ya bani riƙa ja.
Kai da kuwa mun ji daɗi. Don wallahi baka ga jin haushin da nake ba kullum idan ka ce min zaka tafi wajen abokananka su taimaka maka.
Ni ma bana son hakan, amma ya mutum ya iya tun da yanayi ya kawo.
To, Allah Ubangiji ya taimaka.
Rahina, zo. Ke dai wallahi baki da kirki. Wato kullum abin naki ma ƙara gaba yake. Yanzu tun da kika sa kafa kika fita daga cikin gidan nan har aka yi bikin Yusra da Abdulmalik amma baki a cikin gida biki dawo ba?
Ni fa surutun ne bana so shi yasa na bar gidan nan. Allah ya gani.
Eh to amma ita ai har aka kai ta gidan mijinta tambaya take tana ina kike.
Ni da nake gaba da ita bata zo ta min sallama ba ko ta kira ni a waya, wani banza can ya fi ni a wajenta?
Iye, Abdulmalik din ne banza kuma yau?
Umma, ni fa yar uwarta ne ta jini. Ba za ta iya rabuwa da ni ba, shi ko wata wata rana za su rabu.
Ƙarya kike. Shi ma auren Yusra da Abdulmalik mutuka raba. Wallahi ki kiyaye kanki ki hankali da duniya. Wallahi.
Umma, ita fa ta ga za ta iya auren wahala. Ni ko wallahi ba zan iya ba, biki na na gani na faɗa ranga sheshen biki, wayyo Allah na.
Ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Za mu gani ki gama ruwan idan wallahi sai kin zo ki mata Allah sanya alheri nan gaba. Wallahi tallahi. Ba dai wahala kike kira mata ba to in kika yi wasa kya kira kanki wahala. Wallahi ta zo ta zama abin nuna a guri. Wato ke ko a jikinki ma baki ji ba. Allah ya shirye ki.
A'a, Rabi'a.
Raina, ai na zaci mu ma girman kan za a yi mana a wuce mu ba za a yi mana magana ba.
Ya akai? Rabi'a kenan. Ke kin san ko zan wulaƙanta kowa ba zan wulaƙanta ki ba. Abin da za a yi yanzu sauri nake yi, bari in baki 500 ki hau a daidaita sauko gashi.
Rahina kenan. Kawai ki riƙe kayanki, kar ki damu. Zan jira Napep ya ɗauke ni mu wuce.
Shikenan Rabi'a. Abin da yasa ba zan ɗauke ki ba gaskiya na san zaki min faɗa akan halin da nake ciki ko in ce rayuwar da nake ciki.
Rahina, ai duk wanda ya rasa mafaɗi yayi asara.
A ganin ki ba? Sai an jima a ci gaba da shan rana. Mu za mu sha AC mu sha waƙa, duniya yanzu muka fara.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Yaushe ka shigo?
Yanzu na shigo.
Shi ne ka tsaya ka kura min ido ban ma san da shigowarka ba?
Wallahi da ganki a wani yanayi ne sai tausayin ke kama ni. Kuma gashi ina tafi da labari mai daɗi.
Ni ko ban taɓa damuwa da halin da nake ciki ba. Don haka kai ma ina son dan Allah da Annabi ka daina damun kanka. Ka ji ko?
To albishir dai shine ina wani aiki da na je interview na Abuja. Ina da ɗaya daga cikin mutanen da aka ɗauka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya.
Wallahi kin ga cikin ikon Allah gashi nan za mu fitar daga cikin wannan halin da muke ciki.
Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Na mana murna sosai.
Haka ne. Bari yanzu ma akwai takardun da zan ɗauka ne in sake fita.
To. Sai ka fito.
Alhaji, ka ji tsoron Allah.
Me kuma ya faru, Rahina?
Gani ne kai ma kana da kwamasho a cikin wannan harka ta shaye-shaye da na shiga. Na gani ba ruwa na da, amma yanzu shaye-shaye kala-kala ba wanda ban iya ba.
A'a fa, a'a fa Rahina. Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye. Kake mu haka.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai. Wai cewa za ka aure ni. Wai da gaske ne?
Ai ke dai ana cin ɓoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake man. Za kina shakkar yiwuwar hakan ne?
To ai ku ne kuka ci moriyar ganga kuke yanya da koranta.
To zan baki mamaki, zan tabbatar miki da wannan kalmar ta aure ni da ke da gaske ne.
Ka tabbata? Mu je ka sauke.
To mu je.
Saude? Saude ni zan.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Isra.
Na'am. Baba, ina yini? Na gajiya.
In ji dai lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau baba. Na zo ne in faɗa muku cewar gobe za mu tashi za mu koma sabon gidan da Abdulmalik ya saya mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan yayi kyau.
Yusra ce a gidan namu?
Ni ce Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ba gajiya.
To madalla.
Allah aikin ji wai shi Abdulmalik din ne ya saya masa sabon gida kuma gobe za su tashi gaba ɗaya su koma wancan gida.
A kai, amma na ji daɗin wannan zance. Na yi murna, Allah sanya alheri.
Amin ya rabbi.
Allah sanya alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka daga fara aikin har ya sai gida?
Kya gaya masa cewa ina tashi murna kafin nima in zo in ga wuri ko?
To, Allah ya tabbatar da alheri. To shikenan. To tashi ki zauna mana.
Yawwa, to sai na dawo. Dama ca ne zan fita sallama za mu yi da ke. Ba komai dai ko?
A ba komai. A da lafiya.
A da lafiya.
Yusra. Yusra. Ni ina so in haɗa kayan yajin can fa. Wai yaushe ne haihuwarki ne wannan cikin?
To Umma, satin da ya wuce dai da muka je asibiti sun ce saura wata 2.
To Allah ya sauke ki lafiya.
Amin ya rabbi. Umma, wai ina anti Rahina ne?
Rahina? Ai Rahina ina jin akalla yanzu ta yi sati guda da barin gidan nan, har yanzu bata dawo ba.
Sati kuma Umma? Ita ba za ta yi wa kanta faɗa ta daina wannan yawace yawacen mara amfani da take yi ba.
To, a ƙaryarta dai ta ce wai ƙawarta ce take aure a Kaduna, can ta tafi.
Umma, ni kin ga in na kira ta a waya ma ba ta ɗauka.
To wai ni Yusra, wai ke menene naki na damuwa ne? Mutumin da ya damu da kai ai da shi kake damuwa. Me naki ne wani damun ta ki rinka kiranta a waya tunda ita bata damu da ke ba, ke ma ki rabu da ita ki ci gaba da harkar gidanki mana.
Shikenan, Allah ya shirye ta.
Amin, shiga ciki ki je ki huta.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Ki buɗe mana, ya zaki gani.
Sauƙaƙa rayuwa.
Kana nufin an maka ƙarin girma a wajen aiki?
Ƙwarai kuwa. An mun ƙarin girma.
To, baka fa fi shekara 1 fa da fara aikin nan ba har ƙarin girma ya zo maka?
To.
To kin san ai idan mutum yana da jajircewa da riƙon amana akan sana'arsa, babu matsayin da ba zai kai ba cikin ƙanƙanin lokaci.
Haka ne? To, Allah mun gode maka.
Sai dai godiyar Allah ka.
To, kar dai ka manta don gobe ne fa.
Ina sani ba magana zuwa gidan su Umma ba.
Yawwa. Saboda kar ka zo ka ce min sabgogi sun maka yawa ba za mu samu daman zuwa ba.
Eh, ko da ni ban je ba ai bikin magaji ba ya hana na magajiya. Ke zaki je ki tunda zabgogin su gaskiya akwai sai dai hamdala. Ko kuwa?
Haka ne.
Kuma sannan al'amarin da ya shafi su Umma ai ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mutanen da suka yi maka aure baka da komi ai bai kamata ka manta su ba. Butuli shine kaɗai ake wa abu a rayuwa ya manta.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya kai mu gobe.
Hayaniyar me yake ji?
Ni ma kuwa kamar hayaniya nake ji kamar ba bakin gate ne fa.
To bari mu gani. Kin gane abin da za a yi? Yanzu na ganin kawai ki shiga saboda kin ga ana jira na kuma zan ɗauki yarinya nan kai ta gida.
Ka dai dage dai akan dai ba za ka shigo ba kawai.
Ki gaya musu kawai ina gaida su.
To shikenan sai ka dawo.
Eh? Ah, Yusra, zo mana. Zo nan. Yaushe Abdulmalik ya sai mota mai tsada haka?
Tuntuni, ai motocinsa guda biyar kenan kuma wannan duk shine mai kankanin kuɗi a cikin su. Ke dai duk dai ba wannan ba, tunda dai kin kasa zuwa ki ga inda nake, ni dai na sake biyo ki har gida.
Mu je ciki.
To mu je.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Assalamu alaikum.
Komai aka yi ma a duniya ba
Ina yini?
Ina shi Abdulmalik din yake?
Abdulmalik yana sauri ya wuce, sai yana dawowa zai ɗauke ni sai ku gaisa.
To ina matar tawa ba a zo da ita ba ne?
An kai ta gidan Hajiya ta ce ya kai mata ita soyi.
Yanzu shi dan kare ma ya sauke ta saboda Allah ta zo ta gaishe da mijin nata shine za a ɗauki.
A'a malam tsaya ka ji. Ai ba saboda kai take kin shigowa ba. Ni ce dai dan biskit din da take ci take rigewa kar ta kawo mun.
Au, matar tawa ce marowaciya?
Eh, warai kuwa.
A umma dai masa haƙuri in ya zo ɗauka na zai taho maka da matarka. Sai ku gaisa.
Yawwa.
Yusra, ni baran wuce salon ko?
Haba dan Allah anti, me yasa daga zuwa na zaki ce zaki tafi kwanan mu nawa ba mu haɗu ba?
Ninga, Yusra, ƙyale ta tafi. In ma kin tsai da ita wallahi ba za ta tsaya ba.
Ba za ta tsaya ba kam Rahina.
Ai in ba gargai ta tafi ba wallahi ba ta jin daɗi. Gara ma ta fita mu in ta ma tsaya gidan ɓata mana rai zati.
To Rahina in an hana ta ma ba yadda za ta yi ba sai ta tafi je ki sai ta dawo.
Mutum in ya halarci sai an masa.
Ƙarasa alwalan mu je ciki.
Mu je in ma ta tsaya bakanta mana rai zati.
In kai mugun hali sai an maka.
Ya alwalan ma mu je. Rahina ce fa ba tsaya za ta yi ba ko ta ga dama.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka. Sauƙaƙa rayuwa.
Duniyar nan daɗi ne da ita, dole.
Makanta biyu.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa. Kai? Ya nake gana hanyar bibbi ne, oh boy. Wai wa ke damuna ne ai. Alhaji Tukur ɗan banza. Allo?
Halo Rahina.
Alhaji Tukur.
Ke baki da hankali ne? Ya za a ki tuƙi a cikin maye? Dan me zaki ɗau mota ta ki fita bayan a maye ki? Kuma gidana ma a buɗe kika bar min shi.
Wallahi gani nan zan tafi gida ma yanzu haka yana hanya na kusa shiga gida.
Za ki ji yanzu kina ina ki tsaya ki fakin da mota in zo in ɗauke sai in kai ki gida.
Kakka damu. Eh. Ah, kakka damu ai.
Na ce miki kina ina ki tsaya a gurin da kike.
To wai shi ina ruwanka yin na je gida a maye? Eh, ba fa ruwanka ba. Ka bar ni in ji a maye, baba ya kalle ni in kalle sa. Ya gaya min magana in gaya mai.
Baki ji me na ce miki ba ne?
Maye da daɗi. Maye.
Yaya ake ciki?
Sakamakon haɗarin da yarinyar nan ta yi ya sa ta ƙara samun matsala a idanta. Ya haifar mata da babban matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta daina gani gaba ɗaya yanzu.
Ba wai haka ta daina gani ba ne gaba ɗaya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun dawo mata da ganinta kamar yadda take aiki a da, in Allah Ubangiji ya sa an yi nasara an dace.
Ba zai yiwu ba likita. Ba zai yiwu. Da can jijiyar nan ta idan nan ta taɓa tsinkewa aka yi mata gyara ta ci sa'a. To kuma yanzu an dinga kai kai.
Kar ka damu. Shi komai na aiki irin namu na likitoci yana samun lokaci ne. Idan Allah Ubangiji ya sa muka yi amfani da lokaci muka dasa abin da ya kamata, ƙila ban ce muku lalle ba, za a iya samu ta gani kamar yadda kowa yake gani. Wannan shi ne, su ku zauna.
Wato mu zama a nan gurin ko ya
Kuma ai bai ganta ba.
Makanta biyu.
Baba? Baba, me likita ya ce don Allah?
Rahina, gaskiya al'amari, gaskiyar al'amari. Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe, gaskiya ya ce har sun fi na da, kuma kin san ba mu da su. Saboda haka ni dai daga ni hajja ta muke mun haƙura da wannan ido. Addu'a kawai muke ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na bana na lalace. Umma, kin ji ko?
Ba abin da muke gaya miki kenan ba Rahina. Kullum abin da muke nuna miki kenan, ki kiyayi ranar da duniya za ta yi miki tutsu. Yanzu gashi nan to ta nuna mutane ke ba komai bace a rayuwa.
Na shiga uku na bana na lalace. Yau ina wayata take?
Me zaki da waya do Allah do annabi, ke da baki da idan? A'a.
Zan kira abokan arziki, mama ne za ta kira min su. Ina take? Yawwa Umma. Umma. Umma.
Gani nan ne.
A sayar a siyo mutum.
A ba ta duba wannan ba. Za ki ga Alhaji Bala, ki kira min ki bani, za mu yi magana da shi. Shiga uku.
Alhaji Bala na wajen dangin ya ta matakin ɗin.
Ayo Allah. Eh?
Baya Alhaji Bala cikin dangin.
Kai dai a dangin ka ka sani.
Haba Nafisa, what is your problem? Me yasa kike da damuwa ne? Eh? For almost wajen 2 months kina hotel a kwance baki da damuwa, kuma yanzu kina in canja miki, in canja miki. What is your problem? Naji, I will do that. Ba damuwa. Shine kawai matsalar ki. Bristol? I will do that. Kar ki damu. Ɗan kashe wayar, ga wata waya tana shigowa, zan kira ki na gama da Allah. Eh. Hello. The most beautiful woman in the world.
Salamu alaikum Alhaji. Lafiya lauya aiki. Wallahi Alhaji, kaga na fita in gaya maka muka yi hatsari a mota, idanuwa na suka samu matsala. Yanzu ina asibiti, idanuwa na duka sun tsiyaye.
A a a a a.
Kuma an ce sai an kashe kuɗi. Alhaji, ka zo ka taimake ni dan Allah dan Annabi.
To wallahi kin gaba na kusa. Wallahi ina Ingila.
A'a, to ya aka yi kuma nan banka ta Najeriya yanzu ta shiga?
Ai wannan ba matsala ba ce. Ai duk lokacin da zan yi tafiya zuwa nake je kamfani su yi min roaming. Eh. Ai akan yi haka. Idan na ga na sanar da su duk duniyar da na je za a kira na wayata. Wallahi ba na kusa, ina Ingila. Eh, but maybe I was let me see what I can do. But amma I'm not around, gaskiya ba na kusa.
Hello? Hello?
Shashan banza, shashan mahaukaciyar iska kawai. Yes, bari kira Larai.
Kawo ƙara kira.
Duba ki ga ya katse ne?
Ƙara kira, ina jin ta. Ya ci.
Kira min Alhaji Tukur, za ki ga Alhaji Tukur. Kira min.
Shi wannan
Na shiga uku na bana na lalace.
kuma za a iya haɗa kuɗin da haka in Allah zai taimaka a samu da karo karo, ai da karo karo giwa tafi kowa.
Tana ina?
Ga ta can hannun ki gaba.
Ungwani.
Tukur shi ma dangin ku ne? Na wajen wace shi?
Salamu alaikum. Alhaji Tukur.
Direbansa ne, direbansa ne.
A'a, to waye ɗaga?
A yanzu direban ne, ni ne nake kula da duk kayansa da komai da komai nasa. Eh, direbansa ne.
Direbansa? To dan Allah idan ya zo ka ce masa Rahinatu tana asibiti, idanuwanta sun tsiyaye kuma ana buƙatan kuɗi, don Allah ka taimake ni direba kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah ka gaya masa.
To kya ƙara kira. Eh to madalla, na gode.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Yawwa.
Ina jin ki dan yi kai kai saboda za a yi baki ko?
To ba sai sun zo din ba.
Kar mu ji kunya, a dan yi kai kai. Allah ya sa sun zo.
Ba sai sun zo din ba ma.
Duniya ta juya mini.
Dama malam ina so mu yi wata magana.
To.
Malam dan Allah bai kamata a wofantar da yarinyar nan ba. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar.
To ni ya kike so in yi mata?
Mu shiga gari mu nemi taimakon kuɗi mu samu a yi mata aikin nan.
A'a, ni ba zan taimaka wa mutumin da zai zo ya butulce min ba daga baya. Wallahi ba zan yi ba.
Ai na tabbatar yanzu ta ɗauki darasi a kanta. Ita ma ta ga abin da ta gani ba za ta sake ba.
To wai shin ina samari masu kuɗin da ake takama da su?
Ba malam, duk cikin su fa dama ba wani na kirki a ciki. Tun daga makance wannan tata shikenan moriyar ta dama ta ƙare a gurin su, kowa ya guje ta.
To, ai kin ga irin tsiyar. Ni yanzu ni ban san abin da zan miki ba a cikin wannan magana.
Malam, mu je mana ko Abdulmalik din ne mu nemi taimako a gurin shi ya taimaka.
Abdulmalik? To wallahi duk wanda ya suke ni dai ba zan yi ma Abdulmalik magana akan wannan maganar ba. Kuma duk wani nawa wanda ya saki yayi wa Abdulmalik wannan magana ya roƙe shi ya zo ya tallafa wa yarinyar nan, wallahi kowaye shi, kowaye shi, wallahi mun zo zan Allah idan ɗana ne wanda na haifa wallahi sai na sallama shi. Idan kuma mata ta ce wacce igiyar aure take tsakanin da ita ta sake ta roƙi Abdulmalik akan wannan zancen, billahi lazi ta yi wa kanta sawarwari. Allah kin jira ga miki.
Malam.
Makanta biyu. Duniya ta juya mini, komai ya sauya.
Kai, ba fa almajira ba ce ni. Ƙanwata ce take aure a gidan nan.
Yanzu baran ma baki tsaya waje har sai kin shigo nan ciki ki ce wani wai kanwa kike nan gida.
Ya dai? Me yake faruwa?
Wata almajira ce ta zo nan wuraren ranka daɗe. Na Allah bai. Almajira ce ta shigo nan gidan shine ba ta yi abin nan ba ta shigo ta faɗo.
Lafiya? Me faru?
Ai yar gida ce.
To ranka daɗe.
Ta hoki riƙe
Ai haƙuri.
Lafiya? Na ganki a wannan halin.
Kun ga inda Allah ya maida ni.
Na ganki a wannan halin an tare na me faru?
Me faru? An koma gidan jiya kenan.
An koma gidan jiya. Hatsarin mota ne na buge idanuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baiwa Allah.
Ya yara?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara arziki.
To alhamdulillah sai ƙara ƙaruwa yake. Arziki akwai shi. A halin da ake ciki yanzu muna an tattaunawa ne da ita a ciki. Saboda haka zaki zauna, zan turo direba zai ɗauke ki sai mai da ke gida.
Wai da shigan ɗan sha ruwan sanyi na kwaso rana.
Ki zauna cikin motar ba komai, zan sa ta kawo miki ruwa. Zo mu shiga ki.
Mugun hali ya koma kanki. Ki bi rayuwa.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Ƙauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana wata zai gona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu.